Na je na samu Hama da ita da babarta. Na tsara musu zance, na gaya musu cewa a bar maganar auren nan a ɗaga musu. Sai damuna ta ƙare, damuna ta yi nisa tukuna a yi maganar aure. Kaga kafin nan kai ma ka ɗan lallaɓa ka samu naka gararuman ka buge.
Ohoho nawa, wohoho Saminu. Gaskiya sharrin kama yana tsoron sharri. Domin sharrin ka zai iya sa kwai ya tsatsa.
A sharri na ko sharrin mu ka ji ka da wani zance. Idan aka bincika gaba ɗaya laifukan da suka samu ka baro garin mu, ai naka ma yafi nawa muni.
To me kuma ka wannan magana? Abun kuma da wanda abun baka cikin gashin ta me kuma na tono tono me wannan magana?
A dai ɗan tona ku.
Kai fa mai tsoron ya ta mutu fa shi yake maho. Amma dai abin magana dai kawai.
A to. Ba tona.
Oh noma sarkin noma.
Ka bari dai.
Nomau.
Bari.
Duk bakin cikin kura na mai akuya ne. Na yanda za a yi daidai. Ko mun bakin cikin ɗan tsako, ɗan shirwa ba.
Sandar makauniya ba ta kora saniya. Ka bi ta ko ta ko ina azalimi.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu. Fara mace alkyabban mata. Fara mai farar aniya. Farin zare mai farin saƙa. Daga ina kike? Hama, Hama, Hama.
Na'am.
Kowai da kyau ya shiga, waye bai guje wa aibu ba.
Ban sani ba.
Kasuwar duniya ba ta wuce hannunka ba. Ka iya ka gama, to me bai wa kana ba. In ka ɓoye mana, ba ka ɓoye
Hama? Yaushe rabon ki da ganin al'adarki? Tambayar ki nake, ki ban amsa.
So biyu.
So biyu? Wata 2 kenan.
Me?
Ciki ne da ke, Hama.
Ciki? Wallahi Allah inna mu Allah ba laifi na ba ne wallahi. Wallahi ligidi ne, na rantse. Na rantse da Allah.
Rogo kika ci, wa ya ce miki ki ci rogo? Ni kin san ba kya son rogo.
Inna ba fa rogo ba ligidi.
Na ce rogo, ki daina cin rogo, an ce miki muje muje muje. Na ce miki
Ya riƙe ya cika, bai tuna da Rabbi ba. Rayuwar duniya ba ta yi daban da gaibu ba. Kowai da kyau ya shiga, waye bai guje wa aibu Kasuwar duniya ba ta wuce hannunka ba.
Sani ya Hama.
Ka iya ka gama, to me bai wa kana ba. In ka ɓoye mana, ba ka ɓoye wa Rabbi ba.
Ina zuwa, bari in kwashe.
Ka rufe, ba san waye ganka ba. Rayuwar duniya ita ce sandar makauniya.
A'a, kin gane? Kar ki daga hankalinki, ki kwantar da hankalinki. Wannan ai ba matsala ba ce. Zan tura Tanimu can ƙauye ya je ya sanar da magabata na a zo a sa lokacin biki a yi biki, asiri a rufe. In aka sa kamar sati 3 haka ai yayi ko?
Yayi, in kaga shi kenan asirin mu a rufe.
Kenan babu wanda ya sa. Ki Hama daure.
Ka bi ta ko ta ko ina azalimi ba za ta ganka ba.
Kai, kai, kai Tanimu, kai. Na rantse da Allah ba ni zama. Wallahi ba ni zama. Ban ga dalilin da zai sa in ƙara kwana ɗaya a garin nan ba.
A'a, ba magana mu bar gari fa yau.
Kai na gaya maka akwai abin da nake hari. Akwai wani manomi da aka kawo masa wasu kuɗaɗe na gano da kuma wasu kayayyaki da ya tara a gidan nan. Nake so na yi rubda ciki a kansu, na yi gwab. Ka bari yau da daddare zan shiga gidan. In Allah yadda zan daka musu wawa, in ya so gobe sai mu bar garin nan, shikenan ba wata.
Tanimu, ka daure mu gudu a garin nan. Idan muka yi gaba ka saci na wani. Na baya ma da kasata suna ina. Tana iya yiwuwa a isa a gaba a samu wanda ya fi wannan ma da kake da.
Kai yanzu ka guma tsiya, kaga ka samu riba kenan. Ni ba abin da na samu a garin nan. Me na tara? Tun da na zo ban samu wani kayan kirki na ɗora hannu a kaina a kansa ba. Kai fa yanzu haƙƙoi ka saka a garin nan. Ni fa me na samu? Shikenan. Ba zan so ka shiga cikin damuwa ba. Damuwar ka ta wuce abokina. Abin da za a yi, haɗa mana kayan mu sai mu gaba. Idan muka je sai mu ga abin da za mu samu a wani garin ko?
Yawwa, yawwa, yawwa ɗan birni. Yawwa ɗan birni. A.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Abashi.
Na barka da.
Yawa sa.
Na gajiya.
Lafiya kalau. Alhamdulillah.
Yawa.
Gana.
Dama sarkin noma ne ce ana kira na.
Ni ne na tura shi na ce ka zo, ina son ganin ka. To tun jiya ma na so ganin ka. Kasancewar jiya ka dawo sai na bari ka huta. Abashe, ka san abin da isa nake son ganin ka? Kasancewar kai ne babban ɗana. Duk wasu harkoki na kai na ɗora a kai. To hakan baya nuna cewa ba za ka yi aure ba. Yanzu dukkanin wasu tafiye-tafiye da kake yi, duk wasu sabgogin da kake ka ajiye su, aure za ka yi. Na yi maka umarni ka je ka nemo duk yar da kake so za ka aura, na baka dama in dai har ta dace da a ce irinka ya aure ta.
Na gode, ba damuwa. Umarnin ka zaɓi da abin da kake so a yi, haka za a yi insha.
To gaskiya wannan shine umarni na.
Na san.
Eh, Allah ya albarka.
Amin.
Allah ya albarka.
Amin. Zan kuma.
To ba laifi. Sani.
Irin wannan gudan nake so ku yi min ranar aure na ko ranar da za ku kai na ɗakin mijina. Allah ya kai gamo da harawa ko bai ci bai caccaka lashi.
Ba mu gane ba, kan dai bikin naki ya zo kusa biki gaya mana ba.
Kun san mai gari da mahaifina suna da alaka. Mai gari ya umarci babban ɗansa da ya fidda mata a wannan karkarar tamu. Jiya Abashe ya zo gidanmu, ya zo gaida mahaifina. Bayan ya gaida mahaifina, ya zo zai fita. Ya yi min wani irin kallo da murmushi, kuma na san ni ce zaɓinsa saboda yanayin murmushin da na ga yayi.
Dakata a tune, wannan maganan taki ba aka take ba. Domin da da safe na je gona gurin yayana Tanimu, na tare da shi da Abashe. Na yi mamaki yadda ya ambata sunana, ai wannan kawai isa alaman tambaya.
Lallai idan ka shiga duniyar dabbobi za ka ga halittu kala-kala. Yau ka ga ɓauna, gobe ka ga biri. Haka zalika idan ka shiga duniyar mutane, yau ka ga wawa, gobe ka ga shashasha. Duk a cikin ku babu wadda Abashe ya dace da ita sai farar mace alkyabban mata.
Kware kuwa, farar mace alkyabban mata, kyakkyawa kuma ai jari ce. Bari na faɗa miki, jikina yana bani, babu wacce ya kamata ta zama farin cikin Abashe sai Hama.
To amsar ki ita ce a'a, domin ku babu kama bare kamantawa. Kowane fari yana da nagarta amma ban da na kunkuru. Haka zalika rabo in naka ne kana da ɗaki a kwance sai ya zo ya same ka.
Tunda kuke maganan ku, babu wanda ya sako Allah subhanahu wata'ala da kuma manzansa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da kowa ya san cewa shi yake bayarwa a lokacin da ya so ga wanda ya so, ko da ku shi kuwa baya so.
Kada laja can yi mana shiru, rufe mana baki. Wai sako bakinki, ana magana da ki wani ɗauki baki ki wani tsoma a ciki gaban sawoyinki. Ka dinga zuwa ma ɗiba ruwa ma mutane suna rena mutane don rainin hankali.
Kowai da kyau ya shiga.
Waye bai guje wa aibu ba. Kasuwar duniya ba ta wuce hannunka ba. Ka iya ka gama, to me bai wa ka.
Karime, Hama, ku ba yara ba ne. Don haka kowace a cikin ku ta isa kai ta ɗakin mijinta ta zauna. Ku yi gaggawa fito da mazajen aurenku, don ba zan bar ku a gidana ku san gaskiya haka ba. Haƙƙinku ne a kaina in aurar da ku. Idan kuma ba za ku fito da mazajen aure ba, to zan ba da dukkaninku ga koma wane ne.
Lallai. Wani malam abin da ban gane ba. Wai shin da 'yar cikinka kake magana wannan faɗan da kake yi, ko kuma da 'yar riƙon kake magana? Wato agola nake magana.
Amma wannan zance ne na banza da nofi. Kariman nan a guri na ta girma, saboda haka ba ta da wani bambanci da Hama. Ni a guri na ya ce, da ita da Hama babu wani bambanci, saboda haka ‘yata ce. Wannan zance ki daina yin sa, ba abu ne za ki zo ki riƙa kawo shi cikin magana ta arziki ba, domin kina nema ki kawo min bambance-bambance a tsakanin Hama da Karime, to ba na son wannan.
Ayyarararai! Ba shakka. Allah na dawo in ji mai yawon dandi. Kai malam Buba saurara. Ai gurbin ido ba ido ba ne. Na faɗa kuma zan sake maimaitawa. Wannan agola ce. Hama kuwa ‘yar da ka haifa ce. Zan kuma ci gaba da faɗan hakan ba kuma zan fasa ba.
Kowai da kyau ya shina, waye bai guje wa aibu ba. Kasuwar duniya ba ta wuce hannunka ba. Ka
Barka jin gaya maka. Da akwai bambanci tsakanin kifin da yake cikin rijiya da tsuntsun da ke yawo a sama.
ɓoye mana ɓoye wa rabbi ba.
Dakata munafka. Saurara.
Ka kashe
Kai kuma dama ai baka da bakin magana.
ba a san waye
An riga an baka kaci.
rayuwar
An gama da kai. Dole.
ce sandar makauniya.
‘Yan riko ce, agola ce. Tabbas wannan haka yake. Ba kuma zan fasa faɗa ba. Na ce agola ce.
Ka bi ta ko ta ko ina.
Na sani. A ce har yanzu a ƙauyen nan ba cewa a washe.
Wallahi ba haka ba ne. Ka gani? Wato na fi son sami yarinya mai tarbiyya, mai ilimi, mai kuma haƙuri wacce za ta iya tarbiyya 'ya'yana da ya kamata. Abin da nake jira kenan kafin ya aure.
Abokanai na ya fi so ya auri 'yan birni.
Wala ba 'yar binni yake so ba. Ƴar ƙauyen nan zan yi aure sai dai ban samu wacce zan aura.
Yan birni.
Wallahi ya fi so ya auri.
Ina?
Yan birni to ko he mun yi shela ne.
Ina? Shela kuma?
Gaskiya ne Tanimu. Wannan shawarar taka ta yi, ina ga haka za mu yi masa.
Ha lallai fa kam.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Sannan ku.
Yawa sani.
Ikon Allah. Haka Allah yake ikonsa. Shi ne mai bawa bawa abin da ya so a lokacin da ya ga dama. Wannan kuma 'yar gidan waye?
An zo wajen. Tun da kaji yana tambaya gidan wace, wallahi an zo wajen.
Ga macen raken tukunna.
Ya iya.
Ko dai raken ne ya zaki.
A ina fa zaƙin rake? Ga ai budurwa ta wuce ka ce zaƙin rake.
Yanzu shin ina haka za mu dawoma a cikin gidan nan? Kullum cikin ɓacin rai da ƙunci.
Kasuwar duniya wuce hannunka Ka iya ka gama,
Karime, ɗan shilin da nake ciyarwa,
kana ba.
wata rashi zai ci da kansa, har ma ya ci da wani.
Ka kashe ka riƙe
Kuma duk wani tsanani yana tare da sauƙi.
ya ganka ba. Rayuwar duniya ita ce sandar makauniya. Sandar makauniya ba ta kora saniya. Ka bi ta ko ta ko ina zalimi ba
Allah yana jarabar bawansa ko ta wani hali, amma Allah sai ya yi mana. Karime, wata rana dole za ki bar gidan nan.
A'a ina sa ni.
Ba zan iya tafiya na barki ba innata. Idan na tafi wa zai ci gaba da kula min da ke?
Sarki. Karime. Bautar Allah ta fi ɗawainiyar da za ki yi mani ne mahaifiyarki. Ta hanyar aure za ki gyara makwancinki. In abu ya dame ki, ki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da abin da ya samu. Insha Allah inna. Allah maganta mana wannan halin da muke ciki.
Amin. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Taurari adan samaniya.
Innan mun yi kyau ko?
Eh? A'a, ai ko matsiyaci ba zai kalle ku ya ce ba ku yi kyau ba. Duk tsiyar shi, duk hasada shi.
Kuma kin san me? Mu fa sauri za mu yi fa mu je mu isa dandali saboda cika zai yi sa a bashi ma fa da su zo.
Kai, to Allah ya zaɓa muku miji mai maiƙo, mai matsi matsi.
Wallahi. Amin alaikum alaikum salam.
Sai kun dawo.
Sai mun dawo.
Ke ina zaki?
Karime! Karime!
A'a, Abula, ki zo daidai lokacin da na gama Ina tana cikin aiki take.
Zan ina
Ke ke ke. Na za ki Karime? Ba ni da ruwa, ɗauki zo ki ɗebo min ruwa da Allah. Ga tulu, ungo. Ko tulu maza maza. A'a, au. Za ku ga isa.
Karime, ko kin san dalilin da yasa na zaɓe ki a matsayin wacce nake son aura ki zama matata? To ba wani abu ne illa irin kyakkyawar shaida da na samu akan ki akan kina da riƙon addini, yawan son ibada, kina da haƙuri da juriya, ga ki kuma da kirki da mutunta mutane. Wannan su ne dalilai.
Na gode da yabo da kuma nuna soyayya a gare ni.
Ba damuwa. Muna zaune da abokaina, dama mahaifina ya min umarni akan lalle lalle in nemi mata. To muna zaune da abokaina kawai sai na ganki kina wucewa. Da na yi tambaya akan ki sai suka bani wa'annan kyawawan shaidun akan ki. To wannan kyawawan shaidun su ne suka sa na ce to lalle zan zo in nemi auren ki. Kuma ina so ki zama matata ce mu zauna da ni da ke daga nan har iya ƙarshen rayuwar mu. Kin ji ko?
Na gode. Amma dan Allah ba shi ina neman wata alfarma a wajenka.
To kuma ni mutum ne wadda gaskiya ban cika yawan zama ba saboda nake kula da al'amuran mahaifina. Wani lokaci ina zuwa ƙauyuka daban-daban, kai har birni ma ina zuwa saboda in aiwatar da wasu abubuwan. To ya kamata dai ki san wannan, kin ga ya kamata a ce komai nawa na sanar da ki. Kuma kowace alfarma ce zan so in ji ta.
Bayan mun aure, ina so dan Allah ka bani dama na ci gaba da kula da mahaifiyata.
Kar ki damu, in dai wannan alfarma ce kin samu. Kin ji ko?
To na gode.
Allah ya tabbatar da alheri.
Alhamdulillah, kun zo lafiya? Madalla.
Ina yini?
Lafiya.
Ya gajiya. Inna, ga wannan kayan ba shi ne ce in kawo muku.
A a a a a a duka wannan da allimu.
Ga wannan kayan a bashi ne sai ce in babba ku.
A'a, a'a, hada mu.
Eh.
Alhamdulillah allimu.
Ikon Allah. Gani? Gani? Ngo. Ba shi a'a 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 amma kin gani hada atamfa.
Da abashe ne siya duka.
Allah sarki.
Ikon Allah.
Madalla, Allah maka albarka, Allah ya saka da alheri.
Sanya alheri.
A'a, ikon Allah.
Barka da shigowa.
Salamu alaikum. Yau baƙi ne a gidan namu?
Wallahi.
A'a, ikon Allah. Sannu da zuwa bashe.
Na'am.
An zo lafiya?
Masha Allah.
Baba, ina yini?
Lafiya lau. Kare ne?
Na'am.
An zo lafiya?
Lafiya lau.
Masha Allah. Gidan je lafiya ko?
Lafiya lau.
To alhamdulillah.
Akwai kaya a waje.
Sandar makauniya.
Ba a gajiya kuma a fashe, Allah sarki. To Allah ya ƙara buɗi.
Ah, ikon Allah.
Bari in je sai in turo yara su
Kuma dai?
Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
Da Musa garin wani kyanwa.
Allah ya maka albarka.
Eh, muna godiya wa kin ga wannan ma. Wannan abu ya albarka.
Wallahi.
Allah sanya alheri.
Ke Hama? Tashi. Ki watsake na ce, ki buɗe idonki, ki watsake wannan baccin. Goge fuskar ki na ce ki watsake. A'a. Eh, ki watsake na ce. Kina nan kina gayyar bacci, yar uwarki tana can ta yi aure. Tana jin daɗinta, ke kuma ko oho. Ko?
To innan mu tana jin daɗi, me nawa? Me zan mata?
Ai ko akwai abin da za a yi. Boka Sunduki shi ya san abin da zai yi kuwa.
Boka?
Eh.
Innan mu. Boka ba kike cewa?
Eh.
To innan mu me haɗin mu da boka? Me tsakanin mu da boka, innan mu?
To bari ki jin gaya miki. Da taimakon boka Sunduki na auri mahaifinki. Da taimakon asirin boka Sunduki na haife ki. Da taimakon asirin boka Sunduki nake zaune a cikin gidan nan daram. Kuma da taimakon asirin boka Sunduki ke ma za ki auri Abashe. Ki zama tauraruwa a cikin garin nan.
Abashe?
Eh.
Ni zan auri Abashe?
Ƙwarai da gaske.
Da gaske kike, innan mu? Kuma zan zama tauraruwa, kowa zai dinga magana na a garin nan.
Wannan haka yake tabbas.
To wallahi in dai haka ne innan mu, ba boka ba, ko menene duk abin da za a je a yi, in dai zan zama haka.
Na gode to. Ko ke fa? Haba.
Da a yi ko?
Yi, za a yi.
Kowai da kyau ya shiga, waye bai guje wa aibu ba.
Sukutuluhu bassa. Nano mannana. Na hango ku. An gaya min kuna tafe. Tabbas za ta aure shi. Kuma za a yi auren nan nan ba da jimawa ba. Fala basta samkaka, famalaka babatar salsalaka kam. Fabalasta sakaka, fa kanal masalaka kamin kakamin. Ga wannan. Ki wanke fuskanki sau biyu. Ki wanke fuskanki sau biyu da wannan. In kika wanke, to an gama. Yawwa. Yanzu suka kawo. Kin ga wannan? Idan kika je gida, sai ki ɗiba, sai ki zuba a cikin hoda da kike kwalliya da shi. Sai ki haɗa, sai ki shafe fuskarki da shi, ki kwalliya da shi. Ki ƙoƙari ku haɗa ku ido biyu da shi. Eh. Amma fa da sharaɗi, idan ba ku yi ido huɗu shi a ranar da kika sa hodan nan ba, to akwai matsala. Za ki iya zama biri ko ki zama alade. Kin san baƙin alade? Ba ki taɓa gani ba ko? To akan ki za a fara. Za ki zama irin baƙin aladen nan.
Allah kiyaye boka.
To sharaɗi na biyu. Kin san sharaɗin mu komai namu sai da sharaɗi. Kada ku sake. Kada ku sake matan Abashi ta riga ta haihuwa. In sama za ta haɗe da ƙasa. Kada ku bari matan Asabe ta riga ta aure. Idan ko ta riga ta haihuwa, kar ku bari ta riga ta haihuwa. Saboda in dai ta riga ta haihuwa, za ku faɗa cikin rijiya, rijiya da bala'i da masifa da kata'i duk jarabawa na cikin rijiyar na ciki za ku faɗa. Ku je. Ki wanke fuskar ki sau biyu da wannan. Kin wuce. Ku jira su raka ku.
Amma ba zai faru ba.
Ku jira ta raka ku. Mabara biya je! Mabusaya! Mabuba! Mu za a washe gantaka. Duk aikin da aka kashi nan an wuce gurin.
Salamu alaikum. Gafaran ku dai.
A'a, walaikum assalam ya hawa.
Sannu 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 yawwa.
Sannan zuwa yaya hawa. Amma na ji daɗin zuwan ki. Ga abin zama.
Bai yi tudu ba kuwa?
To kun ka miki kujera.
A yayi. Bismillah. To. Ya gida?
Yaya hama.
Karime?
Ya hanya?
Lafiya kalau wallahi.
Ya su inna?
Wallahi kowa lafiya kalau.
Inna tafa.
Lafiyan ta kalau, ita ma ta ce a gaishe ki.
Kai, amma na ji daɗin zuwan ki gidan nan.
A'a to.
Me zan dafa miki?
To.
Na san me zan dafa miki, ɗan malele. Domin na fi son wallahi kin fi son ɗan malele.
Ashe kin sani.
Domin na san wallahi duk kin fi son shi a cikin kayan wannan, a cikin kayan kwaɗayi. Yanzu da bara in kawo miki ruwa da kafin zan ɗora miki ɗan malele.
Eh, kawo min ruwan. A'a, na ce mai gidanki baya nan ne ko ya fita ne?
Yana ciki yana bacci.
To ai ya kamata ki kira shi mu gaisa.
To shi kina ba in kira shi.
Ah.
To shi kenan.
Kira shi mu gaisa.
To.
Eh. Kana nan abin ki. Dai daɗi. A bashi?
Na'am, ina wuni?
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Yaya hama? Yaya hama? A bashe? A'a, me haka kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A bashe! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A bashe!
A bashe? Lafiya ka aiko na fito ba za ka shiga ciki ba? Ko dai kanwata ta maka laifi ne?
Ko kaɗan. Dalilin zuwa na yana da alaƙa da ke ne, ba da ƙanwarki ba.
To ina sauraron ka.
Wallahi tun daga ran da kika zo gidana na sa ido na kalle ki gaba ɗaya sai na ji bani da nutsuwa, na kasa samun kwanciyar hankali. Shi yasa na zo in same ki da mu tattauna. To idan ba za ki damu ba, ina so mu ƙulla alaƙa da ke mu fahimci junanmu yadda za mu kasance mun zauna tare da juna a matsayin ma'aurata.
Aure?
Ƙwarai.
Dawa?
Ni da ke. Da ke mana.
Haba Abbas, me yasa za ka yi irin wannan magana eh? Idan ka faɗi irin wannan maganan ai bai kamata a wajenka ba. Da wani ido mutanen gari za su kalle mu akan wannan al'amarin? Wallahi ni ba da ni kake yi ba. Wallahi ba da ni kake yi ba.
Kaji sakarai, ke sha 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 ce. Duk abin da zaki in dai har zaki kalli idan mutane ki ce dan mutane ba zaki ba, ai ko ba zaki komai ba a duniya. Zada abashe. Ya, dan albarka.
Ina wuni? Ina gajiya.
Ba gajiya.
To alhamdulillah. Na gode sosai, Allah saka da alheri. Eh. Ga wannan. A ɗan yi cefane ko?
Eh, to, a'a to kuma Allah amfana. Ai kawai in kana son aurenta ko gobe ne ka zo insha Allah za a baka.
To hama sai an jima.
Insha Allah in dai hama ce.
Amma sai na sake dawowa.
Sandar makauniya, sandar makauniya, sandar makauniya, sandar makauniya.
Zan aure Hama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya kike inna lillahi sai kace na gaya miki saƙon mutuwa.
Haba Abashi, na tabbata kana da kyakkyawan masaniya dangantaka ta da Hama.
To ai san dangantaka taki da ita shi yasa na yi tunanin cewa ya kamata mai da ita matata ta biyu. Ko za ki haramta halal ne? Eh?
A'a, ni ba zan taɓa haramta halak ba, domin addini na bai koyar da ni haka ba. Amma ina son ka san cewa Hama tamkar ƴar uwa ce a wajena. Wallahi Abashi zan yi amince maka ƙaro mata uku ma bayan ni, amma dan Allah dan Annabi ka nisance ni da kishi da ƴar uwa ta Hama.
Kin ga. Ba ki kike aure na ba, ni nake auren ki. Babu yadda za ki tunanin cewa za ki gindaya min sharri. Kin ji ko? Wannan hukunci na riga na yanki. Ba na son kuma ji a kansa.
Ya riƙe ya cika
Wayo Allah na shiga uku.
ba. Rayuwar duniya ba ta yi daban da gaibu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wayo Allah na.
Kowai da kyau ya shina, waye bai guje wa aibu ba.
Wayo Allah na shiga uku. Me ke shirin faruwa da ni ne?
Kasuwar duniya bata wuce hannunka ba.
Wayo Allah na ina ta.
Ka iya ka gama, to me bai wakana ba. In ka ɓoye mana, ba ka ɓoye wa Rabbi ba. Ka kashe ka rufe, ba a san waye ganka ba.
Haba Abashi. Ya za a yi auren ka dududu wata nawa ka ce za ka ƙara aure kuma ma wai 'yan gida ɗaya? Wannan cin zarafi ne.
A'a Fulani, kar ki hana shi. Ba za mu dakatar da shi ba. Bai kamata mu yi ƙoƙarin hamɓare sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
To ai malam, abin da nake gani wannan auren ai dududu bai wuce wata 6 ba kuma gida ɗaya. Malam, ai wannan cin mutunci ne, cin zarafi ne wannan malam.
Mun samu fahimta a tsakanin mu uku, saboda haka bana jin akwai ta fitina.
To dama shari'ar addinin musulunci bata hana ba. Saboda haka abin da Abashi zai yi ba haramun ba ne, halak ne. Matsayinsu 'yan gida ɗaya ba jini ɗaya ba ne. Inda jini ne ya shiga to shine shari'ar addinin musulunci ta ce bata yarda ba, don ba za a haɗa 'yan uwa jini ɗaya a gida ɗaya ba, miji ɗaya. Sannan duba kuma da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tanakahu tanasalu inni mubahi bikum la ummamu yawmul qiyamati. Annabi yake cewa ku yawaita yin aure domin ku dinga yawaita dangi, dan zan yi alfahari da ku ranar gobe alkiyama. To duba da wannan hadisi da kuma kallon Abashe ya ce sun daidaita da yarinyar nan, to wa'annan dalilan guda biyu za su sa Abashi sai a turo min iyayenta sai in samu ganawa da su.
Ba da insha Allah za a kira su.
To daman ni faɗan da nake ta yi malam, a fahimta ta ta farko fitina nake gudu. Da na ga daga gida ɗaya suka fito, amma tun da ka ce ba matsala an wayar da ni na kuma gamsu, alhamdulillah malam.
Fulani, babu wata fitina da za ta faru a tsakanin 'ya'ya matsawar iyaye sun zama mutanen kirki.
To alhamdulillah.
Ba mu da matsala da ɗanmu, ba su da matsala da yasu, to me ya kuma fitina?
Ubangiji Allah ya kauda fitina, Allah ya daidaita tsakaninsu. Na fahimta.
Wato abin da zan faɗa muku ne ma.
Eh.
Na rasa ta inda zan fara. Domin abin ya zo mun a sarƙaƙe.
Malam, wannan wace irin magana ce? Ka faɗa mana kake inda inda a kanta.
Mai gari ne kira ni tare da buƙatar ɗansa zai auri Hama.
Hama?
Hama.
To ai malam, wannan abun farin ciki ne. A cikin 'ya'yan nasa? Wanne daga ciki?
To, haka dai kan.
Amo alaiki salam. Na'am.